Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na mafi kyawun sunaye, inda muke magana game da sunayen Allah, muke tattaunawa game da su da kawo inda suka zo a cikin Ƙur'ani da kuma faɗin ma'anonansu cikin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A cikin shiri na farko mun faɗi wasu ƙa'idodi masu muhimmanci game da sunayen Allah. Saboda muhimmancin wa'annan ƙa'idodin, a kowane shiri za mu dinga maimaita su domin su tsaya cikin ƙwaƙwalen masu sauraren mu. Ƙa'ida ta farko shine cewa sunayen Allah dukkaninsu kyawawa ne. Mun kawo mafi kyawu ne, mun kawo ayoyin Ƙur'ani da ke nuna haka. Ƙa'ida ta biyu shine ba wanda ke iya sawa Allah suna sai wanda shi Allah ya sawa kanshi ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a kanshi. Ƙa'ida ta uku shine sunayen Allah ba mu san iyakansu ba, amma cikinsu akwai 99 waɗanda Allah ya ce wanda ya kiyaye, Annabi sallallahu ya ce wanda ya kiyaye Allah zai sa shi aljanna. A cikin shiri na biyu mun yi magana game da ma'anan suna Allah Allahu. Wannan shine shiri na uku, kuma za mu yi magana game da suna Allah Ar-Rabbu. Ar-Rabbu ana fassara da Hausa Ubangiji, wata an ce Ubangiji shine wanda ya mallaki abu, wanda yake da iko da shi. Babban malamin na tafsiri Ibn Jarir Tabari ya ce Ar-Rabbu a lugar Larabci, Larabawa suna amfani da kalmar Ar-Rabbu ga abubuwa guda uku. Na farko, shugaba wanda ake wa da'a, a sayyidul muta, ana ce mai Ar-Rabbu. Na biyu, mai gyara lamarin mutane in ya lalace, in abu ya lalace shi yake gyarawa, shi yake tsaye a kai, ana ce mai Ar-Rabbu. Na uku, wanda ya mallaki abu ana ce mai Ar-Rabbu. Wa'annan ma'anonin guda uku duk sun tabbata ga Allah. Allah shine shugaba da ake wa da'a. Allah shi ke gyara lamarin mutane idan ya lalace, da lamarin dabbobi, da lamarin kwari, da lamarin mala'iku, da lamarin aljannu, duk bayan shi idan lamarin su ya lalace shi yake gyarawa. Sannan Allah shi ya mallaki kowa da komai. Zai yi a samu wani rabbu da yana da siffa ɗaya cikin wa'annan, kamar yadda yana halatta a ce rabbu kaza. In an ka jingina rabbu ga wani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa an talidal amatu rabbataha, watan baiwa ta haifi ubangijiyarta. Za a cewa rabbul baiti idan kai kake mallakar gidan, amma zai in gidan ya lalace sai ka kira injiniya da architect da mason da laborer su gyara maka. Amma Allah shi ke gyara lamarin bayan shi, kuma shi ya mallaki bayin nashi, sannan kuma shi suke yi wa da'a. Ar-Rabbu suna ne cikin sunayen Allah wanda ya zo cikin Ƙur'ani da yawa. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Cikin suratul An'am, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Qul a ghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in. Cikin suratu Yasin, salamun qawlan min rabbir rahim. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Watan suna ne da ya zo cikin Ƙur'ani ya kai fiye da su 500 Allah yana kiran kanshi a Rabbu a cikin Ƙur'ani. Kuma kamar yadda muka ambata a shirin da ya gabata, Ibn al-Qayyim Allah ya mai rahama yana cewa dukkanin sunayen Allah suna komawa ƙasan sunayen Allah guda uku mafi girma, shine Allahu da Ar-Rabbu da Ar-Rahman. Ar-Rabbu kamar yadda muka ce yana nuna ma'anar rububiyya, yana nuna ma'anar Allah yake mallaka, Allah ya yi halitta, Allah yake azzitawa, Allah yake juya lamari yadda ya ga dama. Rububiyya Allah ta kasu kashi biyu. Akwai rububiyya amma, watan kasancewa shi Ubangiji na kowa da kowa, nan musulmi da wanda ba musulmi ba, da mutum da aljani da mala'ika da ƙwaro da dabba da dukkan halitta, watan shi ya halicce su, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba Allah ya halicce shi. In ɗan adam ne Allah ya halicce shi cikin mafi kyawun halitta, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. In shi Allah yake bashi numfashi, Allah yake bashi abinci, Allah yake bashi dukiya. Kul yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'an. Musulmi da kafiri da na ƙwarai da mugu, kowa yana ƙasan Allah. Don shi ko kafirai an tambaye su, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah fa anna tufakun. In aka tambaye su wa ya halicce ku, za su ce Allah. Ta ya ake jaye hankalinku? Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillahi afala tadhakkarun. Da an tambaye ko kafirai aka tambaya wa ya halicci sama, wa ya halicci ƙasa, in ba atheist ba, dukkaninsu za su ce Allah ne. Wannan ita ce rububiyya amma. Akwai rububiyya khasa wadda take keɓance da muminai, shine bancin wancan halittan da komai da Allah ya yi, sannan Allah ya shiryar da kai ga musulunci, ka fahimci Qur'ani, ka fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ka fahimci ka yi azumi a cikin wannan watan mai albarka, ita ake ce ma rububiyya khassa. Me fa'ida fahimtar Allah shine Rabbu? Domin a bauta mai. Game da Allah ke cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ku mutane ku bauta ma Ubangijinku wannan da ya halicce ku.
Cikin Suratul Anbiya Allah ke cewa wa ana rabbukum fa'buduni. Ni ne Ubangijinku wanda ni ne halicce ku, na yi muku kaza, don haka ku bauta mini. Don haka fa'idan mu fahimci Allah shine Ubangiji, shi ya halitta, shi yake bayarwa, shi yake da mulki da tasarrufi, domin mu bauta mai. Da yawa Allah ke amfani da tauhidin rububiyya cikin Qur'ani domin ya jawo hankalinmu ga cewa mu bauta mai shi kadai, shine tauhidul uluhiyya. Don haka fa'ida ta ƙarshe shine in za mu roƙi Allah, roƙon shi da Rabbu ya fi roƙo da Allahumma. Mafi yawan addu'a da ta zo cikin Qur'ani: rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, rabbana innana amanna faghfir lana, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, rabbana hab lana min azwajina. In za ka roƙi Allah, za ka roƙe shi da Rabbu. Domin ka roƙe shi da Rabbu akwai fa'idodi da yawa. Na farko, ka yarda da shi ya halicce ni, shi ya bani, shi ya yi min ni'ima. Don haka ya Allah, in ka ce rabbana atina, ya Allah, dama ba yau ka saba yi min ba. Da cewa rabbana din yana nufin kai ka halicce ni, kai ka azurta ni, kai ka bani, kai ka yi min duk sauran ni'imomi. To ya Allah, ga wani buƙata ɗaya ina da ita, ya Allah, ita ma ka bani. Ya fi fada ga Ubangiji, ya fi natsuwa ga mai addu'a, kuma yana tabbatar da tauhidin rububiyya da uluhiyya. In ka ce rabbana ka bani kaza, watan na yadda da rububiyya ka, kai ka halicce ni, kai ka yi min, kai ka yi min, to yanzu ga kuma kai kaɗai nake roƙo. Kaga rububiyya ta jawo uluhiyya. Don haka Rabbu ɗaya daga cikin sunayen Allah ne masu girma. A shiri na gaba insha Allah za mu tattauna wani suna na Allah mai girma, shine Ar-Rahman. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.